Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Aure kashi na 15. Kika ce ba ki son ki ji abin komai a kansu. Ji take kamar ta fasa ihu. Ba ta son zancen da zai kawo mata. Ta tsaya ta saurara yana ja mata rai. Sai ta ɗaga kafaɗa. Idan na bar wajen nan, sai dai ka ba wa aljanun da suke a nan labari. Ya ware idanuwa. Au, akwai aljanu a nan ne? Ta harare shi, ban sani ba. Mahir ya miƙa hannu ya janyo ta daga cikin ruwan. Ya ba ta tuwal ta goge jikinta da shi, ta zauna a gefensa ta ce, "Ina sauraron ka, Mahir." Hausawa suka ce jini ya fi ruwa kauri. Wato wacce ta ce ba ta son ji, amma ita ce take bibiya akan a sanar da ita abin da ya faru. Mahir ya numfasa sannan ya ce, A yadda na samu labarin Alhaji Muhammad, bayan da uwar gidansa ta yi sanadin guduwar ɗiyar shi da ya haifa da 'yar Turkiya, ya sake ta, ita ma matar shi ta biyu ya sake ta, kasancewar ta ba da gudunmawa akan wasu abubuwan da suka faru. Maimun dafa ƙirjinta ta yi ido waje ta ce, "Kana nufin Abi ya saki Ammi da Anti?" Mahir gyaɗa kai ya ce, "Eh, ya sake su. Har yanzu da muke magana nan Anti bata ƙara aure ba. Sai dai ita Ammi a shekarar da abin ya faru a shekarar ta yi aure. Ta auri wani mai kuɗi wanda kowa ya san shi akan auri saki saboda tsananin son haihuwar ɗa namiji. Baki ɗaya 'ya'yan shi mata ne. Matan shi uku, ita ce ta huɗu. Aurenta da shi shekara ɗaya ta santalo yara maza 'yan biyu. Sai dai kwana 3 da haihuwarsu aka samu wani mara imani ya kashe su har lahira. Mijin ya samu ciwon ɓarin jiki wanda ya zama sanadin mutuwarsa. Kisan yaran ya taɓa Ami sosai har ya taɓa ƙwaƙwalwarta. Adil ne ya taimaka mata ta samu lafiya. Yanzu haka tana zaune a gidansu tana nadamar abubuwan da ta aikata miki. Adil ne yake kula da ita a tsayin waɗannan shekarun." Maimun ji ta yi hawaye sun zubo mata ta ce, "Ammi, Ammi, mamana?" Sai ta fashe da kuka. Mahir ya ce, "Abin da ya faru kenan. Shekara 2 da suka wuce Abi ya aure, har matar ta haifi 'yan biyu, mace da namiji, waɗanda suka ci sunan Adil da Maimun." Ta ƙara sautin kukanta, "Wayyo Ammi, waye ya kashe mata yara, waye?" Mahir ya kama hannunta, yana murza a hankali ya ce, "Dukkanin binciken da aka yi har yanzu ba a kama wanda ya aikata ba." Maimun ta ƙara sautin kukanta, "A cikin yaransa ko matansa ne?" Mahir ya ce, "Abin da ake zargi kenan, sai dai babu shaida, kinga babu kes tunda babu shaida." Kuka take har ta shishsheka. Mahir ya rungume ta yana bubbuga bayanta ya ce, "Idan kina son ganin ta, ki shirya mu tafi gobe." Ta fusge hannunta ta shige ciki, ta faɗa kan gado tana mai ƙara sautin kukanta. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, tana kukan halin da Ami take ciki. A washe gari da safe suka hau private jet ɗinsu zuwa Katsina. Najib da ke zaune a bayan mota ya kwafa ya ce, "Ina ganin babu abin da Hajiya iya za ta yi wacce yarinyar fa. Ta faɗa ne kawai domin bakin ta yi mata daɗi. Maimun, sai kin yi nadamar karya mai hannu da kika yi, ko ta tsiya ko ta arziki, sai na tsallaka ki. Abin da kika karya ni akan shi sai na same shi, ko in samu ko kuma kowa ya rasa." A gidan Mahir da ke a filin Samji suka sauka, suka yi sallah, suka ci abinci, ta shiga wanka ta fito tana shiryawa aka kira shi a waya ya fita. Jim kaɗan ya dawo miƙa mata wayar. Mamsi ce. Maimun ta amshi wayar ta saka ta a handsfree, ta ajiye a kan tebul, ta gaishe ta cike da girmamawa. Daga ɗaya ɓangaren Mamsi ta ce, "Lafiya lau, idan kun je ki turo min lambar mahaifiyarki, bana nan, da tare za mu zo." Ta dube shi da sauri. Kallon ya za ka yi min haka? Kai kawai ya girgiza mata yana mata alama da bai faɗa Mamsi komai ba. Bata san komai ba, kawai na faɗa mata ne za mu je na kai ki wajen danginki. Ya rubuta a waya ya miƙa mata, ganin bata gane ba. Jin shiru Mamsi ta ce, "Maimun, kina ji ko? Ko kiran ya tsinke ne?" Maimun ta ce, "Mahaifiyata 'yar Turkish ce kuma ta rasu, sai dai kakata ta wajen uba, Hajiya Kaka, zan turo miki lambar ta." Mamsi ta ce, "Okay, ki tura min lambar ta. Ki gaishe min da su, Allah ya albarka." Amin ta ce. A tare suka fito yana janye da trolley ɗinta, tana sanye da atamfa ɗinkin riga da skirt. Straight skirt ne. Ta kashe ɗaurin samfurin ture ka gatsiya. Ƙafar ta sanye da flat shoe. Ta ɗaura mayafinta akan kafaɗa, ta zuba manyan gold wuya da hannu. Mahir yana sanye da farar shadda ɗinkin zamani. Ya ɗaura riga zabuni a sama.
Ya murza hula tangaran, ya saka trolley ɗinta a gidan baya, sannan ya zagaya ɓangaren direba ya danna hon. Mai gadi ya wangame gate ya danna motar waje. Jita ya ce, "Kada ki wani tunani na banza." Da mamaki ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Abin da kika ce kenan kafin ki fara bani labarin ki a lokacin da kika yi tsirara a gabana. Na ɗauka ƙaiƙayi yake miki, kina son na sosa miki ne. Ki bar ganin na zuba miki idanu. Dukkanin ranar da kika shigo hannuna sai na kwance miki lissafi da sabona." Maimun ta zaro idanu. "Subhanallahi. Dama haka kake, ban sani ba." Ya ɗan kalle ta ce, "Ban gane ba. Na faɗi wani abu ne na daban da bai dace ba?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, babu komai. Ka ci gaba da tuƙi, ina nuna maka hanya." Mahir ya ce, "Ni ne zan nuna miki hanya." Dariya ba ta ce, "Hanyar gidan babana ne zaka nuna min? Gidan da aka haife ni na tashi a ciki? Ko da na shekara 10 ne, idan na dawo zan gane hanya." Ya katse ta. "Idan kuma na ce miki Abi ya sauya gida fa?" Ta ce, "Wannan kuma daban." Daga nan dai bata sake magana ba, domin ta fahimci Abi ya sauya gida ɗin. A daidai wani ƙaton gate ya yi fakin. Gidan ya ninka tsohon gidansu girma da kyau sau uku. Ya danna hon, mai gadi ya fito yana kallon su da mamaki ya ce, "Sorry ma, kuna da appointment ne?" Maimun ta ce, "Baka gane ni ba ne? Baka ga kamanni da nake da mai gidan ba ne?" Ya ce, "Ya haƙuri Hajiya, amma ba zan bar ku ku shiga ba idan ba ku da appointment." Maimun ta ce, "Ikon Allah, ni da gidan ubana, amma baka daɗe da fara aiki ba ko?" Ya ce, "Eh, ranki ya daɗe." Wani abu ta tuna ta ce, "Mahir, ba ni wayata na buɗe gate ɗin da kaina." Mahir ya ce, "What? Ta ya za ki buɗe gate ɗin?" Ta ce, "Yadda kowa ke buɗewa, saboda ni ɗiyar babana ce. Na san mahaifina cike da bai. Ba zai taɓa shiga gidan da ya san idan na zo ba ni da hanyar shiga ba." Ƙasa da minti 1 ta buɗe gate da wayarta ta hanyar login kamar yadda yake a tsohon gidansu ta ce, "Mu je, ka shiga da mu ciki. Ka yi zuru kana kallo na kamar wacce ta yi wani abin mamaki." Ya yi fakin motar ya fito tare da buɗe ɓangaren da take. Ya miƙa hannu ya kama hannun da ta fito tana mai gyara mayafi da take a kan shoulder ɗinta. Ta shaƙi iska ta saki murmushi ta ce, "Gida gida ne, wanda ya bar gida gida ya bar shi." Suka jera zuwa ƙofa ta shiga babban ɓangaren da ke a gidan. Ta rubuta password, ƙofa ya buɗe suka bayyana a wani ƙaton falo. Da mamaki Mahir yake kallon ta. Ta gane zancen sai ta yi murmushi ta ce, "Gidan mahaifina ne. Kamar yadda na ce ɗazu, Abi ba zai shiga wannan gidan ba har sai ya tabbatar da idan na zo zan shigo in kuma fita ba tare da taimakon kowa ba." Ɗaya daga cikin masu aiki na gidan ta yi turus tana kallon su, bakinta yana rawa ta ce, "Maimun." Maimun ta dube ta da kyau, sai dai bata tuna ta ba, kuma tana da tabbaci akan za ta tuna dukkanin masu aiki na gidansu na wancan lokacin. Da mamaki ta ce, "Oh, kin san ni? Duk da ni ban san ki ba, ina mutanen gidan?" Ta tambaya jin gidan shiru kamar babu kowa a ciki. Mai aikin ta ce, "Suna filin jirgi ɗauko Usman da Umar." "Babu kowa a gidan kenan?" Maimun ta tambaya. Mai aiki ta ce, "Hajiya Kaka tana nan." Ta ce, "Mu je ki raka ni ɓangaren ta." Airport, ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa ne ya ƙaraso inda yake ce, "Sir, you need to see this." Abi ya amsa ya duba da sauri ya ce, "Maimun ce, mu koma gida yanzu." Ya ce, "Amma sir, jirgin su Umar bai sauka ba fa." Abi ya murtuke fuska ce, "Na ce maka mu juya mu koma gida." Ya ce, "Yes sir." Ya buɗe mishi mota ya shiga ya zauna a gaba, yayin da sauran motocin suka mara musu baya. Hajiya Kaka ta ce, "Wace ce nake gani kamar Maimun?" Maimun ta ce, "Ni ce Hajiya Kaka." Ta rungume ta tare suka fashe da kuka. Hajiya Kaka ta ture ta ta kai mata duka a baya ta ce, "Saboda baki ɗauke mu a bakin komai ba, shi ne kika tafi kika bar mu a cikin damuwa da tashin hankali." Maimun ta gantsare ta ce, "A akwai zafi, daga zuwa na sai duka." Hajiya Kaka ta share ƙwallon da suka zubo mata ta ce, "Maimun, baki mana adalci ba. Laifin wani baya zama na wani ai. Wadda ta miki laifi daban, waɗanda tafiyar ki ya tafi da farin cikinsu daban." Maimun ta fashe da kuka tana girgiza kai ta ce, "Ba ni da wata mafita ne shi yasa, amma na yi miki alƙawari hakan ba zai sake faruwa ba." Mahir da ke tsaye a bakin ƙofa ya ce, "In shigo ko in koma?" Maimun ta ce, "Ka zauna, ka yi tsaye kamar baƙo." Hajiya Kaka ta dube shi da mamaki ta ce, "Tare kuke?" Maimun ta ce, "Tare muke. Ya Mahir, wannan ita ce kaka ta Hajiya Zulai, amma muna kiranta Hajiya Kaka. Hajiya Kaka, wannan shine mijina Mahir." Hajiya Kaka ta ce, "Mijinki?" Maimun ta ce, "Mijina." Hajiya Kaka, kin bar baƙonki ko ruwa baki bashi ba. Wajen zama sai da ya tambaya, "Ina furarki take in bashi? Na san ki ba a raba ki da fura. Idan kuma shi ma ruwa zaki mishi kamar yadda kike mana, sai ya san zaman da yake da ke."
Hajiya Kaka ta ce, ji ni da mata za ta saka ni a bakin duniya. Tana min sharri akan kowa. Daɗin abin duk dangi na uwa da uba babu marubuci. Fura kuma tana a ƙarƙashin gadon ƙarfe. A cikin ƙwarya ban daɗe da dama ta ba. Idan yana son suga ki saka mishi. Maimun ta ce, ranka ya daɗe, suga. Ya girgiza kai ce a'a. Hajiya Kaka ta zauna gefen gado tana goge hawaye da gefen zani ta ce, bawan Allah, ka duba abin da ta yi mana. Ta tsallake dangin da ta shiga duniya. Ta bar mu a cikin tashin hankali na rashin sanin halin da take ciki. Wannan yaro Muhammad mahaifinta ciwo ya sosai kamar ba zai tashi ba. A ce da ya mutu da ne mata Allah ya isa ka. Sai Allah ya saka mu. Duk da ita ma idan ya mutu ta yi asara. Wa yake biyo wa Hajiya Maryam, mata da bata tsoron Allah. Duniya kawai ta saka a gabanta, da yake Allah ba zalimin bawa ba ne ba. Sai gashi ta haɗu da sakamakon ta tun a nan duniya. Maimun ta kicin kicin da fuska. Hajiya Kaka ta ce, ba za ki hana ni faɗin gaskiya ba. Ke idan kina da zuciya, abin da wannan matar ta yi miki, ko kallon inda take za ki yi ne. Ko da yake uwarki ce, kada ki ce min muguwa, zan raba ki da uwarki. Bari na shiru da bakina dai. Uwa da sai Allah ato. Hajiya Kaka na neman zancen ta ɗauko wata maganar. Maimun, baki kyauta mana ba. A ce mutum ya saka ƙafa ya tafi uwa duniya a neme shi a rasa kamar wanda bai da mafaɗi. Babu irin neman da wannan yaron Adil bai miki ba, amma babu ke babu dalilin ki. Na ji an ce shi ma yake kula da waccan matar. Allah ya bashi lada dai, amma me ne taimakon matar da ba ta da imani kamar wanda muka rasa wanda zai taimaka min? Ko wani ya zo sai na bashi sunayen mutane dubun da suke neman taimako. Maimun ta ce, mutum 1000? Lissafo mu je. Hajiya Kaka ta riƙe haɓa. Bayan duk abin da na yi miki, amma shi ne za ki zage ni saboda na faɗi gaskiya akan uwarki? Mutunci bai ba. Mahir ya ce, Maimun, baki kyauta ba. Maimun ta ware idanu, ikon Allah, ni kuma yaushe na zage ta? Hajiya Kaka ta ce, da kika ce in lissafa miki, me kike nufi da ya wuce ƙaryata ne? Maimun ta ce, kika sani ko taimaka musu zan yi ne? Hajiya Kaka ta taɓa baki ta ce, ko za a yi wa ƙarya arziki? Kowa ya san waye ɗana a garin nan ai. Maimun da neman magana ta ce, ni ma kowa ya san waye ubana a garin nan. Hajiya Kaka ta yi mata kallon tara saura kwata. Ta guzur goro ta ce, ya ɗan abin shekara 30 da ɗoriya ya yi a matsayin ɗana kafin ya haife ki dai. A tare kika gan mu, ko uwarki a tare ta gan mu ato. Maimun ganin faɗan ya fi ƙarfinta ta yi shiru da bakinta ta ɗauko ƙwarya ta miƙa Mahir ta zauna gefen Hajiya Kaka ta ce, Hajiya Kaka, ina da dalili na. Hajiya Kaka ta zuce ta kai mata duka, Mahir ya ƙware. Hajiya Kaka ta kamar bata ji ba ta ce, wadda ta yi miki abu daban, waɗanda suka hukunta ki daban, komai na duniya fa yana da lokaci, haƙuri yana da ranarsa. Maimun ta ce, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Abi da ke tsaye bakin ƙofa ya ce, Maimun. Ji ta yi hawaye sun ci kwa idanuwanta, muryarta tana rawa ta ce, Abi, ta ruga da gudu ta rungume shi. A lokaci guda ya murtuke ya ture ta daga jikinsa ya wanke ta da mari sai da ta sunkuya. Jini ya balle mata a hanci. Mahir ya saki ƙwaryar da ke a hannunsa ta tarwatse a ƙasa yayin da furar ta malale a ƙasan kafet. Ya miƙe da sauri ya janyo ta ya mayar da ita bayansa kada Abi ya ƙara mata wani marin. A fusace Abi ya ce, waye? Mahir ya yi ƙasa da kai ya ce, Abi, sunana Mahir, mijinta. Hajiya Kaka ta dubi Abi ta dubi Mahir sannan ta maida kallonta akan ƙwaryarta da ta tarwatse ta yi fisis a ƙasa. Fura ta wanke mata kafet ta kicin kicin da fuskar kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Akwa da ta ga ba za ta iya ba ta rantse sai an wanke mata kafet domin ita ba ƙazama ba ce wai. Maganar ƙwarya ta yafe. Kada Mahir ya ƙullace ta, duk Abi ne janyo meye na mari. Salon ya saka ta ƙara gudu su bani su lalace a karon na biyu. Abi yana zaune a kan dogon kujera, wata mata ce a kusa da shi. Hajiya Kaka tana zaune a kan two-seater. Yayin da Mahir yake a kusa da Maimun. Maimun ta mararrace fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ouch, da zafi." Mahir ya yi magana kaɗan yadda ita kaɗai za ta je ce, "Kin manta cin zalina da kika yi? Ramakon gayya ne kika tarar." Abi ya rama surukinsa ta harare shi. Abi ya gyara murya ce, Maimun, baki kyauta ba. Gatan da nake nuna miki ya nuna komai kika zan zura miki idanu. Mahir ya ce, Abba, kai haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Abi ya ce, waye kai? Hajiya Kaka ta ce, ikon Allah. Na ga ɗazu bayan kamar matarsa a gabansa, ka tambaya ce maka shi ne mijinta. Me kuma na ƙara tambaya? Ko da yake bari na shiru da bakina dai, kada ya yi min shaidar fitina da tada zaune tsaye. Kaɗan ya rage Maimun ba ta yi dariya ba. Abi ya shiru, Mahir ya tsuru-tsuru da idanuwa. Hajiya Kaka ta ce, bawan Allah shi ne mahaifinta. Tambayar kai waye kai? Kafin ya magana Maimun ta ce, mijina ne. Abi ya ce, mijinki? Mahir ya ce, sunana Mahir.
Abi ya gyaɗa kai ya ce, "Wannan ita ce matata Hajiya Aisha, muna da yara biyu." Maimun ta ce, "Anti, ina wuni?" Hajiya Aisha ta ce, "Lafiya lau." Mahir ya ce, "Anti, ina wuni? Mun same ku lafiya?" Hajiya Aisha ta ce, "Lafiya lau." Maimun ta ce, "Ina twins, Maimun da Adil, right?" Hajiya Aisha ta ce, "Suna a ɗaki, bara na kira da ko miki su. Ina Usman da Umar?" Abi ya tambaya. Hajiya Kaka ta ce, "Suna ɓangaren su, a kira su." Abi ya ce, "A'a." Ya kira lambar Usman yana ɗaga ya ce, "Ku same ni a falo na yanzu." Babu jimawa suka shigo, da mamaki suke kallon Maimun. A tare suka yi murmushi har da rungume ta. Maimun kallon su kawai take, amma ta san ta ciki tana ciki ne. Cikin ranta ta ce, "Daidai nake da kowa yanzu. Sai na yi maganin ku sannan zan bar gidan nan." To ni ko dai na ce Allah ya tsare karya hannu. Dan dai in dai Maimun ce kaɗan daga aikinta. To a ɓangaren Abi suka wuni suka hira har dare. Sai da bayan sallar isha'i Mahir ya wuce, Abi ya ce, "Ya gyara muku ɗaya ɓangaren." Maimun ta ce yana da gida a filin Samji. Mahir ya ce, "Abi, sai da safe." Abi ya ce, "Mu kwana lafiya." Suka fita ta raka shi har mota. Sai da ta ga fitar shi sannan ta juya ta koma ciki. Usman da Umar kamar ita suke jira. Tana shiga suka sha gabanta a ƙofar shiga falo. Umar ya dungure mata kai yana faɗin, "Abin baƙin ciki, wai hakan wannan abar Abi ya saki anti. Wannan abar wacce babu tabbacin mace ce ko namiji ma." Suka yi dariya. Maimun cikin ranta ta ce an zo wajen. Ta murtuke fuska tana musu kallon ƙasƙanci ta ce, "Na isa ne, shi yasa tsohuwa take zawarci a dalilina. Gobe za ku iya zuwa ku tarar da ita tare da bazawari. Kafin ku ankara, tsoho ya wuf da tsohuwa, kuma dole dai a ce mijin iya baba. Ko da na ji an ce ta yi nauyin jini, tambaya ne, ita wace irin zawara ne da suke tsoron ɗaukar kansu bala'i, ko kuma jaraba ce ta hana ta aure, tana jiran in saka baki a maido da ita?" Usman ko ya wanke ta da mari ta dafe kunci ta ce, "Ni kamara?" Usman ya ce, "An mare ki ko za ki rama ne? Ki je ki sami Abi ki saka ya mayar da ita tun kafin zaman gidan nan ya gagare ki." Maimun ta yi murmushi mai ciwo sannan ta ce, "Idan har ni zan saka a mayar da tsohuwa, ashe ko za a ci gaba da zawarci. Ni da ku mu zuba mu gani wanda zai saka zaman gidan ya gagar wani. Ni da ku wanda ya fasa matsoraci. Dukana kuma da kuka yi yanzu zan rama ne har da la'ada." Nan take ta taɗo Usman sai dai jin ya ƙasa ruf. Gugunsa ya buga kan tayal. Kafin Umar ya ankara, ita ma ta wanke shi da mari. Sai dai sunkuya, ta sunkuya ta yi sama da shi ta nana da ƙasa. Ta janyo hannun da ya mare ta da shi ta murɗe sai da ya ƙarar karewa. Sannan ta saki, ta take ya saki ƙarar wahala. Domin sauraro bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Bisalam, mun gode.
Inda ke zuciya ba za ta dashe ba.